Ƙoƙarinsu na ganin sun ƙara inganta aikin jarida da kuma kaucewa yaɗa labarun ƙanzon kurege. A ranar Laraba da ta gabata, wanda ita ce 3 na watan 12 shekara ta 2025, ƙungiyar Africa Media Development Foundation suka shirya wani gagarumin taro domin tattaunawa akan yadda za a inganta aikin jarida da kuma kaucewa labaru na ƙanzon kurege, taron da ya samu halartar da dama daga cikin 'yan jaridu. An gudanar da wannan gagarumin taro a ɗakin taro na Asa Pyramid da ke cikin garin Kaduna. Mun halarci wannan gagarumin taro na tattaunawa tare da inganta aikin jarida. Bayan ɓangarori daban-daban sun gudanar da jawabai daban-daban akan abin da ya shafi aikin jarida, mun yi nasarar jin ta bakin wasu daga cikin 'yan jaridu waɗanda suka halarci wannan gagarumin taro na inganta aikin jarida.
Sunana Muhammad Ibrahim Yaba, a kuma ni ne na wakilci a kamfanin jaridar Daily Trust a wajen wannan taro da ya kasance cewa aka gabatar a yau. Mun zo ne domin mu ba da goyon bayanmu ga wannan taron wayar da kai da ya kasance cewa ita wannan ƙungiya ta ci gaban 'yan jaridu ta Afirka, wato AMDF, ta gabatar a nan Kaduna, na yadda ya kasance cewa za a kawo daidaito da kuma ci gaban al'umma, ta yadda ya kasance cewa su 'yan jaridun za su ba da gudunmawa wajen ganin cewa an cimma wannan buri na kawo ci gaba a ƙasa. To wanda ya kasance cewa mu kuma muka wakilci kafafen watsa labarai daban-daban, yadda kamar ni na bayyana, ni na wakilci nawa a nan, inda muka yi kira gare su na a ci gaba da kasancewa na tallafa wa 'yan jaridu, a ci gaba da wayar da kansu, a ci gaba da ba su bita da yadda zai kasance cewa su ƙara fahimtar aikin da kyau domin ya kasance cewa a samu ci gaba.
Sunana Aminu Nasir Jasawa. To alhamdulillahi, taro ne wanda yake na tattaunawa akan yanayin yadda ake gudanar da aikin jarida, musamman a wannan yanki namu na ƙasa, wato Afirka. Kuma taro ne wanda ya aka gayyaci al'umma daga sassa daban-daban, masu ƙungiyoyin rajin kare haƙƙin bil'adama, su kansu 'yan jarida da kuma wakilan gwamnati, domin tattauna al'amuran da suka shafi gudanar da aikin jarida a jihar Kaduna da kuma Najeriya baki ɗaya, wanda hakan yana da amfani domin a haɗa kai a tattauna a menene matsalar al'umma, menene matsalar ƙungiyoyi, menene matsalar su kansu 'yan jarida, sannan ita kuma gwamnati ya za a yi ta shigo ciki. Sanin kanku ne, a Afirka babu inda aikin jarida yake ba shi da daraja da muhimmanci, kuma ana buƙatar aikin kama a Afirka. To idan har gwamnati bata shigo ciki ta fahimci muhimmancin 'yan jarida, cewa ba ƙalubale ba ne a gare ta, ba wai mutane ba ne waɗanda suke fitar da bayanai ga al'umma saboda su ɓata mata suna ko kuma su ɓata mata siyasa, to la shakka ba za a taɓa samun yadda ake so a aikin jarida ba. Shi aikin ɗan jarida ya isar ma da al'umma saƙo ne, kamar ɗan amanan al'umma ne. Me gwamnati ke yi, ya isar ma al'umma, me al'umma ke buƙata, a isar ma gwamnati. To sai dai akan samu tasgaro wajen irin wannan fahimta. Gwamnati sai ta ga kamar idan an ɗauko labari an kawo a kanta, kamar a wani gidan jarida kaza za ta ɓata mana suna ko kuma wani abu makamancin haka.
Sunana Arayyan Musa Lere, ni ne shugaban sashen Hausa na Liberty Radio da Television da ke nan Kaduna. To zai taimaka sosai, musamman yadda yanzu harkokin watsa labarai ya karkace koma tafin hannu, ya koma sabuwar duniya, wato digitization, saboda idan aka duba duk gidan rediyo ko kafar watsa labaran ma da bata karkata ta koma nan ba, za ta fi a barta a baya. Kuma shi da irin waɗannan tarurruka zai taimaka ƙwarai, musamman idan suna kawo waɗanda suka san harkar watsa labarai a zamanance a matsayin waɗanda za su tattauna ko za a tattauna tare da su, su ƙara wayar mana da kai mu a matsayin mu na 'yan jarida. Sai ko magana da na ga sun yi na maganar sanya waɗanda suke da buƙata ta musamman, wasu kuma ke kiransu da nakasassu a ciki. Ni inda ni ne misali aka ce in ba da irin wannan taken, zan ba da ne a matsayin kowa a bar shi a matsayinsa. Akwai aikin da ni a matsayina na ƙila wanda duka jikina babu wata nakasa zan iya yi, wanda ke da nakasa ko yaya za ka yi, ko da ya fi ni ilimi sau nawa, dole sai dai ya tsaya iyaka inda wato Allah ya aje masa, domin duk wanda ka ga Allah ya shi, to akwai dalilin da Allah ya sa mai da shi haka, kuma za ka ga yana da wata baiwa da wani ba shi da shi. To kowa ya kamata a duba baiwarsa a bar shi a inda yake.
Ɗaya daga cikin 'ya'yan wannan ƙungiya na Africa Media Development Foundation ta nuna farin cikinta Tare da ƙarin bayani game da makasudin wannan taro da aka shirya.
Sunana Saken Dadik, Executive Director na Africa Media Development Foundation. Wannan taron da muke kiran shi Africa Conference on Development Journalism, mun yi ma 'yan jarida ne da kuma 'yan masu aiki cikin al'umma da kuma har gwamnati ma. Muna son mu ga yadda za a dinga amfani da yanan gizo, a yi amfani da 'yan jarida, gidan rediyo, a ga yadda za a yada, yadda za a taimaka ma al'umma a gan an samu ci gaba.
To daga ƙarshe mun yi nasarar jin ta bakin kwamishinan watsa labaru na jihar Kaduna, Ahmad Maiyaki.
Abin da na yi magana a kai shine inda nahiyar Afirka ta zama ta koma baya ta kowane fanni, har ta inda ake ba da labari. Za ga wani daga wani nahiya daban da ba na Afirka ba shine zai ba da labarin Afirka, zai ba da labarin ci gabanta da rashin ci gabanta, shi zai ba da labarin matsayin. Ka ga kafafen yaɗa labarai na ƙasashen duniya, musamman na ƙasashen wato yammacin arewa, yammacin duniya, za ga labarin Afirka labarin yunwa ne, labarin talauci, labarin cututtuka, labarin mulkin kama karya, labari duk wani labari da za ka gani a Afirka labari ne mara daɗi. In ka je ƙasashen su za ga labarin su daban, kuma duk irin wayannan abubuwan da ke faruwa a Afirka na cin hanci da rashawa, na cututtuka, shi ma yana faruwa a wannan yankunan nasu. Amma labarin Afirka an bar shi, wasu ne ke bada labarin. Shi yasa in ba daga Afirka kake ba, in ka ji labarin Afirka daga wani wuri, za ka ɗauka wani wuri ne ma da baya iya shigowa. Dole ne a wannan lokaci, a matsayinmu na 'yan jarida da ke wannan nahiya, mu zauna mu dinga ba da labarinmu na gaskiya.
Ƙarshen wannan rahoton kenan. Abdullahi Musa Sogiji, DITV Gari ya Waye. Wato taron 'yan jarida da aka ƙara wa juna sani, lallai tabbas an tattauna an kuma ƙara wa juna sani.